Birnin hedikwatar jiha, dole ta nan za mu fara. Sannan ko na cikin hedikwatar jiha ɗin, mun fara ne da Madawaki Ward, saboda yaran mu su laƙanci aikin kahun su haɗaɗa zuwa sauran ward. So don haka al'umma ta yi haƙuri, in Allah ya da kowace local government, kai ba local government ba, har ƙauyuka, nan gaba sai an zo an shiga don ba da wannan takarda ta mallaka, saboda muhimmanci ta zuwa ga al'umma.
Ɗan Kullum TV, Ɗan Kullum TV, Ɗan Kullum TV, tashar al'umma, tashar al'umma.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar da kai tambaya, shi dai wannan shiri mai daraja gwamna shi ya ce mu zo mu aiwatar da shi, ba don komi ba, don saboda ya ga wasu jihohi na makwabtanmu na ƙasar nan sun daɗe suna yin shi. Kasancewa ganin mu Zamfara an ban mu baya, shine ya ce to mu ma ya kamata mu zo mu yi wannan shiri saboda sanin alfanun shi zuwa ga al'umma. Shiri ne wanda aka ƙirƙiro don sauwaƙa ma al'umma mallakar takardar a certificate ta muhallansu, gidajensu na kwana ko kuma hilayen da a gare su. Alhamdulillahi, kamar da kowa sani dai, Allah ya albarkace mu da shugaba wanda a da masaniya game da haraka wadda ta ƙunshi haraka gudanar da harkar kasuwanci da tu'ammali na al'amuran duniya, wanda yake ganin haka nan shine sanin kuma ya san muhimmancin a ita takardar mallaka, amfaninta ga al'umma. Shi na sa ya ce to bai dace a bar al'ummar Zamfara baya ba, tunda wasu jihohi sun riga sun yi nisa ga wannan aiki. Ta dalilin haka nan ne ya ce mu zo mu fara wannan shiri. Kuma shi wannan shiri, shiri ne na mai kamar kyauta ma za a baka certificate, saboda abinda an ka ce za a isko ka har gida, a ɗauki bayananka, a auna gidanka. Sannan ko ofis ɗinmu baka zuwa, in kaga ka zo ofis ɗinmu, sai in sadda za ka zo an sa certificate. Hatta bayanan da za a zo a liƙawa na mutanen da an ka ɗauka na anguwa nan za a ta a liƙa don kowa ya zo ya gani. So kaga shiri ne wanda yake an taimaka ma al'umma kuma an sauƙa mata ƙwarar gaske. So don haka shi wannan shiri dai, alhamdulillah, yana nan yana gudana. Mun fara shi a nan cikin birnin jiha, kuma ko birnin jiha mun fara shi da ward guda, Madawaki Ward, wanda yake nan muka zo muka soma shirin, tunda kasan al'amari ne na aiki. Mun fara da ward guda ne don saboda su ma'aikatan namu su lankaci aikin, su ga yadda aka yin shi kafin su watsu cikin sauran wurare a cikin birnin jiha da sauran local government.
Inda nasarori kuka samu tun daga fara shi har ya kawo wa yanzu?
To alhamdulillahi, babu nasara irin ka zo da shiri mutane su anshe shi. Alhamdulillahi, sanin kowa ne al'ummar jihar Zamfara wayayya ce, sun san amfanin da aga certificate tun inda an ka hito balle yanzu. So balle ma irin wanga certificate na zamani wanda muke bayawa, wanda yake ba irin wancan ba ne tsoho na analog, wanga digital certificate ne wanda amfanin shi duk inda ka shiga duniya ga kana iya ba da shi, kuma a ga wajenka duk ta'ammalin da za ku yi na kasuwanci a yi shi ba tare da sai ma an zo nan jihar Zamfara ba. So kaga ba ƙaramin ci gaba ne. To alhamdulillah, gaskiya al'umma sun ba mu goyon baya. Duk inda muke aikin nan ba inda muka samu wata matsala ta wani ya ce bai da ko kuma babu ko alama. Maraba ake da mu haba haba duk inda muka tafi. Sannan irin masu anguwanni da shi mai girma Madawakin Gusau, alhamdulillah, gaskiya ya ba mu haɗin kai na su anguwannin shi da district head ɗin shi, a ko da yaushe su riƙa ba mu gudunmawa. Tare da su muke aiki don da su muke tantance a gidajen mutane. So alhamdulillah, gaskiya an ba mu haɗin kai kamar wadda baka tunani. Kuma kasancewar jin alfanun wannan shiri namu, kusan ko ina daga garin Gusau kiran mu aka yi, yaushe za mu zo, yaushe za mu zo. Ba ma garin Gusau ba, hatta da sauran ƙananan hukumomi, kullum cikin kiran mu aka yi. Injin dai ba Gusau za a tsaya ba ɗaya da wanga aiki. Muna ce musu a'a, ko ina aikin ga sai ya kara da yardar Ubangijin Allah. Lahi wannan shiri kafin mu fara sai da muka shirya. Akwai riguna da hulluna wayanda ma'aikatanmu suke saye da suka sawa. Don haka duk inda sun ka da waɗannan kaya suke, wanda yake da ka gane su ka san cewa ma'aikatanmu ne kuma sun zo wajen aiki ne.
So don haka wannan suna da wannan identification, so da duk inda an ka tai za a gane su da rigunan su da hulunan su na kaya na ma'aikatanmu rubuce da ZAGIS baro-baro. Da haka duk wani wanda ya zo ba da irin waɗannan kaya ba, to kada ma a saurare shi, ba ma'aikacin mu ba ne. Dukkan al'amura ba za a rasa ƙalubale ba. The only inda muka dan samu matsaloli waje ne na kamar gidajen gado. So yawanci za ka ga idan yaran namu sun je wajen aikin nan, za ka ga gida na gado, wanga ya ce ga nashi gehe, wanga ya ce ga nashi gehe, irin kowa dai na son dai a ce sai an capturing din nashi, wanda yake mu ba aikin mu ne na mu raba gado. So irin waɗannan matsalolin su ne kurin muke fuskanta, saboda yawanci gidajen gado haka za ka ga gida da kusan mutum 10 ko ma fiye. To kaga a ce sai an tsaya an raba mu kowa, kaga ba ƙaramin aiki ba ne. So yawanci kuma alhamdulillah wasu daga cikinsu masu fahimta, don ga ka'idan mu ana iya wa gidan gado certificate guda, amma za a samu mutum kusan 5 zuwa 10 ana iya rubuta cikin wannan certificate din, wanda yake kaga ya ƙunshi kusan duk wanda adda gado ciki. Wannan kuma za mu samu wannan certificate za a rubuta cewa ba a sayarwa ko tu'amali da wannan certificate sai tare da za hannun sauran magadan da a cikin wannan certificate, don ɗaya gudun kada wani mutum guda ya mamaye su, ya ɗauki certificate ɗin ne ta yi amfani da ita ba da sanin sauran dangi ba. So irin wannan ƙalubalen shi ɗaya ne muke ɗan fuskanta. Sai can ba ka rasa ba wajen hitar da iyakar gida, tunda ka san nan ma ana samun 'yan tangarɗoɗi. Amma alhamdulillah duk dai yawanci tunda da na'ura ne muke aiki, ba mu cika samun matsala irin haka nan ba sosai. Alhamdulillahi, za ZUREP da ZAGIS kamar Hassan da Hussaini ne. Ayyukanmu suna tahiya tare da juna, balle ma dai su 'yan ZUREP ɗin, duk abin da za su yi dole mu sai sun tuntuɓe mu, don saboda yanzu akwai doka wadda an kasa cewa duk wani wanda zai aza gini da yanzu dole sai ya zo ya anshi takardar mallaka, kuma ko bai anshe ta ba ya zo ya buɗe fayil wajenmu ya biya duk abubuwan da aka yi kafin a ba shi dama ya taya aza gini nan. Ba don komi ba, don ana son kowa dai ya mallaki wannan takarda saboda muhimmancinta. Mutane da suna ta za su yi ta mamakin menene muhimmancin wannan takarda. Yau al'amuran rayuwar nan wanda halin da ake ciki, certificate ba ƙaramin muhimmanci gare ta ba, saboda abubuwa ne wanda tu'ammali na rayuwa. Yanzu alal misali, ko zuwa ƙasashen waje za ka yi, ƙasashen waje in za ka tai ƙasashen waje sai a ce ba a baka biza sai in ka kawo takardar mallakar filin gidanka. So da yawa mutane za su zo mana gudane, ya za a yi? Mace gaskiya babu za a yi, illa ka'ida ce muka sharɗanta, dole sai an bi ta, saboda tahiya ya son yayi, ko zai je makaranta, ko zai je wajen wani aiki, ko dai wata tahiya za ta kai shi ƙasashen waje, a ce sai ya kawo certificate. Yanzu haka jiya ga wani shiri da muka yi gidan rediyo, akwai chairman na kwamiti na mai yada ayyukanmu na wannan ma'aikata tamu yake bayani gidan rediyo cewa ko jiya wasu mutane sun zo idanu ruhe saboda dan uwansu ya shiga matsala kotu, an kama shi, an rufe shi, an ce ba a ba su beli sai sun kawo gida. To wai gidan na ba dole haka nan gida tsura ne ba, a gida wanda a da certificate sun ka esko shi, yaya za a yi? Ya ce a ya za a yi illa sai ku tsaya ku bi process. A akwai hanyar da duk da za a bi a ba su certificate. Muka ce ai ba haka ya ce ai ba haka na ake ba, akwai ka'idodi da sharuɗan da aka bi kafin a baka certificate. So kaga duk irin waɗannan abubuwan suna hitowa ga rayuwa, balle kuma a ce a wajen amfani da shi ta hanyar bunƙasa kasuwancinka, ko in kai manomi ne, inda mana ta haɗa ruwa sun haɗi, baka da zarafin yin aikin gona, sai ka ɗauki certificate ɗin ka tai bankinka, ko nawa kake buƙata sai a baka. Me yawa kidan gidanka yana value to 5 million, da gudu banki zai ɗauki miliyan 1 ya baka, ka kai harkar nomanka, idan kaka ta yi ka dawo masu da kuɗin su. Kaga ya haka ka tsuguna wajen wani sai ya gama jin sirrin ka ya ce wani ya hankuri bani da kuɗi. To hanyar sai ita certificate amfanin ta bai ma kirguwa, illa dai alhankali a hankali insha Allah mutane sun fara ganowa. Don haka sannan kamar da kace bai ne aiki alaƙar mu da ZUREP, kamar da nake gaya maka, su ZUREP ba su ba da takardar izinin aiki sai mutum ya ba da certificate ne, ko ya an so takarda daga nan office ɗin na nuna cewa ba ya zo ya buɗe certificate ya fara.
Sai an tabbatar da ZAGIS a nan kun tantance shi.
Eh, mun ƙwarai ƙwarai ƙwarai, sannan zai koma can ZUREP. So Kaga alaƙa tana da girma ƙwaran gaske. Sannan mu kuma duk muka yi wani layout wanda za a raba ma al'umma, su muke aika ma kwafi don su samu kwafin nan, don ya kasance cewa bayan an raba abin nan su za su riƙa controlling ɗin development ɗin wajen, wata za su riƙa kula da yadda mutane ka gine-gine, tunda dole sai su za su baka dama ka yi gini, saboda gudun mutanen mu ka san haɗuma gare su, ko ga bakin hilinka wani ce sai ya ƙara ya ciwo cikin hanya. To duk suna suke gudanar da waɗannan al'amuran namu. Don haka alaƙar mu da su mai ƙarfi ce ƙwarar gaske. Lalle. Alhamdulillah, muna shan wannan tambaya na cewa wannan shiri iyaka shi nan Gusau ko koyaya. Shi mai daraja gwamna ya kawo wannan shiri ne don a yi shi jiha gaba ɗaya, amma sha'anin nan ba ƙaramin aiki ba ne. Sannan jihar Zamfara ba ƙaramar jiha ba ce wadda za a iya cewa ko ina ana iya kwabarinta cikin lokaci guda, sai dai an bi daki-daki. Kasancewa yanzu ita birnin hedikwatar jiha, dole ta nan za mu fara. Sannan ko na cikin hedikwatar jiha ɗin mun fara ne da Madawaki Ward, saboda yaran mu su laƙanci aikin kahun su haɗaɗa zuwa sauran ward. So don haka al'umma ta yi haƙuri, in Allah ya da kowace local government, kai ba local government ba, har ƙauyuka, nan gaba sai an zo an shiga don ba da wannan takarda ta mallaka, saboda muhimmanci ta zuwa ga al'umma. Shi mai daraja gwamna don abin da yake zuwa da shi yana tausaya ma talakawa da al'umma ta wannan jiha. A can da abin da ake ansa ga yin certificate na muhallin kwana, gidan kwana, nan cikin garin Gusau 40,000 ne. Irin local government kamar Mafara, Shinkafi, Gumi, Ƙauran Namoda, Bungudu, Tsafe, 30,000. Sauran local government wanda ban zayyana ba su kuma 20,000. Amma shi mai daraja gwamna ya ce don ɗaya a sauƙa mutane, bancin an isko ka har gida, an ɗauki bayananka, an zo an buga ma certificate, in lokacin nan ya yi ka ba da 10,000 kacal ka anshi certificate. To amma sai dai gaskiya akwai sharaɗi. Sharaɗin da anka gindaya a nan, da bakin ranar da shi mai daraja gwamna ya samu certificate ɗinka hannu, to da bakin ranar nan har zuwa kwana 60, in ka zo 10,000 kacal za ka bayar a baka certificate. Amma in ka yadda ya haya ma kwana 60 ya kai 61 zuwa
Ko da ya ƙara kwana ɗaya.
Eh, kwana guda in ya ƙara, to 20,000 za ka biya. Sannan da bakin 61 zuwa kwana 90 shine za ka biya 20,000. In ka bari ya kai kwana 91 zuwa kwana 120, wata 4, 30,000 za ka biya. To da bakin wannan da ka bari ya cike kwana 121, ya zama wata 4 da kwana guda, kuɗin da aka saba biya 40,000 su za ka biya. So don haka ina son in amfani da wannan dama a gaya ma al'umma cewa da zarar an ce gwamna ya sa ma certificate ɗinka hannu, to ka ga sauri ka garzayo ka zo ma'aikatanmu a haɗa ma da za ka biya kuɗin nan don ka biya kuɗin nan don ka ci garaɓasa farko ta biyan 10,000. Don da ka bari ya kai kwana 61, to 20,000 za ka biya. Haka in ka bari ya kai kwana 90, wata 3, baka zo ka ansa ba, 30,000. Haka nan ne har ya kai 40,000. So kaga babu abin da ya sauƙi abin da aka ce za ka ba da 40,000, a ce in ka zo ranar farko ka ba da 10,000, ai haka iyakar sauƙi kenan. So don haka ina kira ga al'umma da sun ji cewa an mai daraja gwamna ya samu certificate ɗinsu hannu, to su yi sauri su garzayo don su anshi takardunsu na mallaka. Kiran da zan yi ga al'ummar jihar Zamfara cewa a duk shiri wanda sun haka gwamnati ta zo da shi, shiri ne na ci gabansu. Don haka a ba da goyon baya da duk abin da ya kamata don ganin an amfanar da al'umma ga irin wannan shiri, saboda akwai shirarwa da dama waɗanda gwamnatin nan ta hito da su na ci gaban al'ummarmu wanda yake kowa ya gani. Don duk wanda zai zo garin Gusau ya san cewa lalle an samu canji, kuma akwai alamun lalle ita wannan gwamnati ta zo ne don a inganta rayuwar al'ummarmu ta jihar Zamfara. So akan haka ina kira ga al'umma, duk sanda mutane suka zo, aka zo da wani shiri, a yi ƙoƙari a ba da goyon baya don ɗai jiha ta ci gaba. Sannan ina godiya ga hakimai da masu unguwanni da ka taya mu wannan aiki, sannan da gudunmawa ko kuma da haɗin kan da al'umma ke bayawa don gudanar da wannan aiki namu. Ina godiya ƙwarar gaske. Sannan a ƙarshe kuma ina son in ƙara godiya ga gwamnati ta mai daraja Dauda Lawal, saboda irin goyon baya da take ba wannan ma'aikata tamu na ganin al'amuranmu suna ci gaba a koda yaushe.
Masha Allah, to ranka muna godiya.
Na gode ƙwarai.